Addinance da kuma a duniyance da kuma a lahiyance, duka abu ne wanda ke cutar da mutum. A duniyance mutum zai zamanto bai da mutunci, bai da haiba a idan mutane, zai shiga kaskanci. Sannan kuma a lahiyar shi zai iya samun cuta kowace iri, kuma ya cutar da abokan zaman shi. Sannan a lahira akwai azaba matsananciya ga mazinata, kamar yadda ya zo a cikin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka Allah ta'ala ya siffanta duk wata nau'in alfasha da cewa ƙazanta ne, kuma kada a kusance ta. Wani waje Allah ya ce zina ƙarara, wani waje kuma Allah ya ce wato alfasha. Daga cikin nau'i nau'i na alfasha ɗin da muka zana, zina ce mafi sauƙi, amma kuma bala'i ce, musiba ce ta. Allah ya ce kada a kusance ta ma. Na farko dai a dunkule Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanta alfasha, abin da yake a bayyane ko abin da yake a ɓoye. Ma'ana ku kaurace mata ko a bayyane ko a ɓoye. Saboda mi? Wato alfasha Allah ya kira ta mugun aiki, daga alfuhush ne. Duk abin da ya ƙetare iyaka ana ce mashi alfuhush. To ɓangaren wannan alfasha kenan, mugun aiki. To Allah ya ce kada a kusance ta. Wani waje Allah ta'ala ya hiddo ta karara da zina, ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, domin zina alfasha ce kuma mummunar hanya ce. Kenan a zina mugun aiki ce, sannan kuma mummunar hanya ce. A addininka da duniyarka idan ka kama hanya ta zina, ka kama mummunar hanya mara kyau. A lahiyarka, mutuncinka na ɗan adam da kuma makomarka a lahira duka ta yi muni ga wanda ya kama hanya ta zina. Shi yasa Allah ya ce kada a kusance ta. Kaskanci da ke cikin zina ba zai ɓoye ga kowa ba. Za ka samu kaskanci cikin kaskanci, domin dai kana yi to halinka ba zai ɓoye ba. In kawai ya bayyana to ba mutunci. A cikin gida ba mutunci, wajen 'ya'yanka ba ka da mutunci, sai dai kawai a ji tsoronka matsayinka na uba, amma ba ka da kima inda sun san kana yi. Wajen matanka ba ka da mutunci, ba ka da amana. Duk in ka hita za su yi tunanin ka hita wajen zina ne, aikin zina. Haka babu mutunci. A cikin anguwa ka zama ka wata dabba maɓannaciya. Duk gidan da ka nuho kowa fata yake Allah dai ya sa ya wuce mu lahiya. Ko mutum ya yi nisa ya kai kun yi hannu sai yana wayanka ya ka wuce gidan shi. Allah ka tsare mu. Babu kaskancin da ya yi wannan. Ka zama ka wata dabba kenan, mugunya dabba. Sannan kuma ka ɗauko wani bala'i ka sama wanda bai ji bai gani ba, wannan zalunci ne, Allah ba zai bari ba. Sannan babban musifa shine idan an je kiyama, yan wuta za su ji wani bala'in wari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan warin sai su manta da azaba da suke ciki, su ce wace irin musifa ce wannan kuma. Sai a ce wari ne na gaban mazinata maza da mata, daga gaban su yake hitowa. Wannan shine abin da bakin Allah ba mu labari. Saboda haka sharrin ta yawa gare shi, sharrin ta yawa gare shi. Me amfanin abin da in kai yau, in baka yi gobe ba, ba za ka karda komai ba. In baka yi gobe ba, abin da kai jiya amfanin me zai maka? Sai nadama kawai. Shi sa don da ya tashi sai ya nadama. Allah ta'ala ka tsare mu. To shine Allah yake cewa daga cikin manya-manyan sabobinsu da halayensu, ba sa zina, suna kiyaye farjinsu, ba sa biyan bukatunsu na sha'awa illa ala azwajihim, sai dai kawai ga matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damamakin su ta mallaka, fa innahum ghairu malumin, to su ba abin zargi ba ne a cikin wannan. Amma duk abin da ba wannan ba abin zargi ne. Shine Allah ya ce fa murtaga wara azalika fa ulaika humul adun. Don da ya nemi wata hanya wadda ba ɗayan biyun nan ba, kaga ƙarin bayani saboda kar wani abu ya shiga ciki. Fa man ibtaga wara azalika zalikal mazkur, don da ya nemi wata biyan buƙata ta sha'awar shi ba ɗayan hanyoyi biyu ba, Allah ta'ala ke cewa fa ulaika humul adun, waɗannan su ne ɗan ta'adda masu ƙetare iyaka kenan. Haka ce ƙetare iyaka kenan, ɗan ta'adda kenan. Ta'adda ai daga ta'adiya ne, doka da Allah ya gitta sai ka tsallaka. Allah ta'ala ya kira mazinata ‘yan ta'adda mabannata, da kasan mai hoshi da makami ko mai ɗaukar makami ya kashe mutane, haka mazinata su ma sukan sababa musiba da ke ɗaukar rayuwar mutane ta hanyar cututtuka ga sunan waɗanda kowa ya san abin da ake ciki.
Mutum ya ta rayuwa cikin bala'i kuma ya sa mutane cikin bala'i, banda sauran wato.